Tambaya don Allah, da namijin da ya yaudari mace ya yi aure ya ƙyale ta, da macen da ta yaudari namiji ta yi aure ta bar shi, wa ya fi shiga cikin damuwa? To, farko kafin amsa maka, tsakanin mace da namiji wa ya fi yaudara? Wannan is empirical evidence. Tsakanin mace da namiji, wanda ya fi yaudara shine mace ta fi namiji yaudara. Saboda kullum a relationship mata ba sa one boyfriend, suna more than two, three boyfriend to five boyfriends. Saboda a ciki suke tantance na aure. Shi kuma namiji idan yana relationship zai iya neman wata, amma mind ɗin shi gaba ɗaya yana tafiya a gun mace ɗaya, especially wanda zai aura, ya fi son wanda zai aura. Ita kuma mace, yes, za ta tafi da ku tana son mutum ɗaya, amma ita tana tafiya da wayo ne. Idan wancan na farko bai zo ya aure ta ba, to za ta yi amfani da biyu, ko da ba ta son shi sosai za ta aure shi saboda kar shekarunta ya wuce shekaran aure. You understand? To wanda ya fi shiga cikin damuwa idan an yaudare shi shine mace ta fi shiga cikin damuwa. Idan ka yaudari mace, har abada ba za ta manta da kai ba. You understand? Zai dame ta, za ta shiga cikin depression saboda mata ba sa nunawa ne, shi yasa ba ku sani ba. Idan ka yaudari mace, za ta zauna a ɗaki tana kuka all the time, tana kuka. Duk lokacin da ta ga hotonka za ta ringa kuka. Mamanta ma za ta sani, za ta shiga cikin damuwa, za ta rame. You understand? Abu zai shi kuma namiji yana da strong mind. Idan an yaudare shi, bai wuce wata ɗaya ba, you understand, ko sati 2, zai zauna hankalin shi zai tashi, especially ma yana zama cikin friends nashi zai manta, you understand? Amma abu ne wanda zai dame shi a zuciya, amma zai manta a hankali, you understand? Amma ba zai yi kuka ba, namiji ba zai yi kuka ba, amma abun zai dame shi, you understand? Amma mace za ta yi kuka, za ta yi kuka, abun zai dame ta. Za ta gaya best ƙawarta, za ta gaya mamanta, ba kowa za ta gaya ba, amma ta fito za ta ga ta, ba ta nuna saboda tana da wayo, suna da wayo. Ba ta nuna cewa irin an yaudare ta ba, amma a ɗaki za ta ringa kuka, za ta ringa kuka. Mamanta ma za ta sani, amma mamanta za ta ringa rarrashinta, antinta za ta ringa, suna da support group kamar yadda na gaya muku. Su wannan support group nasu, antinta, mamanta, ƙawayenta. To a hankali a hankali a cikin wannan za ta samu boyfriend, you understand? Za ta yi replacing ɗinka da wuri. Shi yasa idan mace, kafin ka bar mace ma tana da second boyfriend. So su maza ne ba su da option, amma mata suna da option. Shi yasa ba cika yaudaran mata sosai ba. Maza aka cika yaudara saboda su mata suna da option. Kafin ka yaudare ta ma, in ka fara nuna mata alamomi ba ka son ta, already ta sani, har ma ta samu boyfriend, you understand? Ta yi replacing ɗinka baka sani ba. To su sun fi mu wayo mu.